Jama'a, kun ga wannan ƙaramin jirgin wanda yake fitar da makami a tsakiyar ruwa kafin ma ya fito? Na san mutane da yawa suna ganin za su ce ai wannan submarine ne. To ba submarine ba ne, shine ƙananan jiragen da ya hana duniya zaman lafiya, shine ƙananan jiragen da ya hana American zaman lafiya da kuma kutse a bakin ruwan Hormuz. Shine jamhuriya a ƙasar American take tunanin ya za ta yi ta kawo ƙarshen shi. Kun san a cikin 'yan kwanakin nan an haɗa gankuwa na ƙasashe da yawa wajen yadda za a yi aje a cire nakiyoyin da suke ƙarƙashin ruwa na bakin ruwan Hormuz. To ga wannan jirgin shi ya hana a kai wa annan dubunnan sojojin na ƙasa wanda suke tafiya a ƙarƙashin ruwa su je su kunce da na'urori, su je su kunce nakiyoyi. Wannan jirgin da kowace ƙasa tana da irin shi. Na tabbatar da Jamhuriyar Musulunci tana da babban shi, wato submarine, amma kuma ƙasashen duniya duk suna da manya-manyan shi submarine ɗin nan, amma ba su da ƙanana irin wannan. Wannan zai iya tafiya a guri ɗan komin ƙanƙantar guri zai iya shiga, kuma zai iya tafiya a ƙarƙashin ruwa, kuma sannan zai iya yin kwantan ɓaunar da duk tsakaninka da shi in ya kai kilomita 100, in dai a cikin ruwa kake, zai hango ka kuma zai harba maka makami ba tare da ka sani ba. Hatsarin wannan jirgin bai tsaya a nan kaɗai ba, zai iya harba missile daga ƙasar ruwa, missile ɗin ya fasa ruwa ya fito, sannan kuma ya kai hari. To yanzu ga baki ɗaya shine a cewar sojojin haɗin gwiwa, musamman na Italiya, wato na Ingila, sun fito sun tabbatar da cewa kuma sun gargaɗi ƙasar America da kuma jiragen da aka jirge wajen yadda za a yi a buɗe bakin ruwan Hormuz, sannan a umarci jirage su zo su wuce. Sun gargaɗe sun ce kowane jirgi ya koma. Sannan kuma sun tabbatar wa duniya cewa ba za su iya zuwa su kunce wannan nakiyoyin ƙarƙashin ruwan da yake ƙarƙashin ruwa ba, za su iya ba, saboda suna fuskantar mugun mugun hatsari da mugun mugun farmaki da wannan ƙananan jirgin yake kaiwa. Wannan ƙananan jirgin yana kai hare-hare a manya-manyan jiragen ƙasar America wanda suke yunƙurin shigowa. Wannan ƙananan jirgin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi yana kai hare-hare da dukkan sojan ruwan da ake bashi rigar iska ya shiga ta ƙasar ruwa domin leƙen asiri, sai dai kawai kaga ya bullet ya same ka a cikin ruwa, baka san me ya harbe ka ba. To yanzu dai a taƙaice sun zuba sarautar Allah ido, sun tabbatar da cewa kwatan Hormuz ba sai dai idan an wayi gari babu Jamhuriyar Musulunci, an shafe ta a doron duniya, wanda insha Allah ba za su taɓa ganin haka ba sai dai mutuwarsu bi izinin layi. Ba wanda ya isa ga an shafe Jamhuriyar Musulunci a ƙasa kuma an kawo ƙarshen mulkin ta, sai dai idan Jalla Jalaluhu ne ya hura ƙahon tashin duniya gabaki ɗaya. To wannan jirgin da kuke gani dai a yanzu ya ƙara matsawa, ya bar bakin ruwan Hormuz, ya shiga bakin ruwan Oman. Yanzu haka Iran tana nan tana ta kafa ƙananan nakiyoyinta na ƙarƙashin ruwa a bakin ruwan Oman, sannan kuma tana ta ƙara tura shi bakin ruwan Oman. Sannan wannan jirgin kaɗai a jiya ya kai hari har cikin Oman, nan ma ya ƙara rigiza wani shiri da ƙasar America take yi akan wannan bakin ruwan Oman ɗin, tunda an tabbatar Hormuz ba zai karɓu ba, to suna so su karɓi Oman. To Oman ma abin ya gagara. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ƙara faɗaɗawa kuma ta ƙwace shi, kuma tana ta kai manya-manyan hare-hare a kadarorin ƙasar America da kuma guraren da ƙasar America take amfani da shi a ƙasar Oman, sannan kuma da ƙara dasa wannan nakiyoyin a yankin ruwan Oman kenan, wanda a yanzu haka shine karo na farko da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari cikin Oman, amma da sa halewan Oman. Saboda haka asali ma Oman ce ta bada bayanan sirri na kwantan ɓaunan da shirin da America take yi a wannan gurin. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi, sannan ta ƙara baza nakiyoyinta da kuma jera wa'annan jiragen wajen karɓan Oman gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa.
Allahu akbar kabiran. Wallahi bacci ya ƙare wa Trump, bacci ya ƙare wa Trump gaba ɗaya, tun da Mujtaba Khamenei ya ce wallahi sai ya ɗauki fansan mahaifinsa. Tun daga lokacin Trump kwata-kwata ba shi da nutsuwa, ko kaɗan nutsuwarsa babu. Saboda a halin yanzu ku duba, a jirgin sama yake tafiya. Duba irin dakaru irin na jiragen yaƙi da ke ba jirgin sa kariya a sararin samaniya. Ku duba ku gani, saboda Allah, saboda Annabi, duk mutumin da a sararin sama ma bai yarda da kansa haka ba, wani irin nutsuwa ne ya rage masa a gadon baccinsa? A sararin samaniya a cikin jirgi ya rasa nutsuwarsa, jirage ne daban-daban ke ba shi kariya, to ina ga yana gadon baccinsa? To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.